Biyar. Na fata Allah yadda ya haɗa mu da wannan masallaci, masallacin Alhaji Sunan Lima, Wadda Adama Barkin Ladi, na fata Allah ya sa albarka. Kuma manya-manyan tawa bakinmu wanda suka halarci wannan wuri, Dr. Musa Yusuf Asad Suna Kaduna da shi Dr. Akwai kuma babban limaminmu na wannan gari, Malam Adam Musa, muna tare da shi a wannan wuri. Akwai shi sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙaramar hukumar Barkin Ladi a Katako. Akwai shugaban wannan kwamiti wanda muka ilancin, kuma babban limamin da na Malam Zakariya, muna tare da shi a wannan wuri. Akwai shi shugaban ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa ƙungiyar da Ɗorawa, muna tare da su a wannan wuri, da sauran ɗalibai wanda kusan wannan ɗalibai ɗaya ne bisa uku ko ɗaya bisa huɗu suka halarci wannan muhadara. Kuma ba wani dalili ba ne, domin lokacin da muka sanar da su cewa dokta zai zo domin gabatar da muhadara, sun ma tashi a makarantar da wanda muka same su da kurkusa ne suka iya zuwa, domin wayansu daga wurare da dama suka zo nan. Saboda haka dokta, ɗaliban wannan makaranta aƙalla sun kai mutum 1,200, amma na ganin wanda aka samu a nan bai kai ko 200 ba ma cikin ɗaliban. Abin da ya samu cikin yadda Allah, wasu kuma suna kan hanya zuwa da watakila kafin dokta ya ƙare to za su yi nan. Bisa ga larura na mura da yake damuna, na ganin zan gabatar da shi Malam Abubakar Yakubu don ya gabatar da wayan da malam. Kuma kafin ya yi, akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta sai karanta mana ayoyi daga cikin Ƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما تعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
Masha Allah, barakallahu fikum. To, a'udhu billahi minash.
تستطيع أن تعود إلى مكانك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التكبير، التكبير، التكبير. Muna cike da farin ciki mara misaltuwa, wanda wannan ko a mafarki muna ga kaman abun, ko mafarki mutum ya yi zai ga kaman abun da wahala. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya azurta mu, ya kaddara mana ganin wannan rana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ita ce farko ba ita ce ƙarshe ba. Allah ya sa daga yanzu an fara kenan har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna cikin farin ciki, a ɓangare guda kuma gaskiya abun ya ɗan sosa mun rai kaɗan. Kasantuwa ina tabbatar waɗanda ɗaliban da suka zo na a nan cikin masallaci da na leƙa, sai na ga ba su wuce ɗaliban aji ɗaya da rabi ba. Ina shauran? Wallahu ta'ala alam. Gaskiya wannan abun ya bakanta mun rai, saboda na tabbata wallahi da duka ɗaliban makarantar nan a ce ba kowa a cikin, kawai zallan ɗalibai ne za su zo nan, sai sun rasa inda za su zauna a masallacin nan. Don mun sha muhabara a nan, can ɓangaren bayan nan baya ɗaukan mata, haka nan gaba baya ɗaukan maza. To amma ko dai saboda wasu suna da nisa, kila wala Allah suna kan hanya. Amma dai tsakani da Allah, yadda muka san Jami'ul Bayan da kuma ɗaliban Jami'ul Bayan da kuma yadda ake da ƙoƙari, duk lokacin da muka kira kukan amsa daga ko'ina, ko mai ruwa ko mai rana. To gaskiya a yau mun ɗan samu abin da ba mu taɓa samu tattare da ku ba. Abun bai mana daɗi ba, dukan mu malamai, gaskiya abun bai mana daɗi ba. Amma za mu ɗan ba da uzuri, wala Allah tun da daga local government daban-daban ake fitowa, wala Allah wasu suna kan hanya. Muna fatan Allah ya sa ya zamanto haka. To muna marabtan babban malaminmu, Doktor Sheikh Yusuf Asadu Sunna, da tawagansa, da Dr. Salim, da kuma sauran waɗanda yake tafiya da su gaba ɗaya. Muna musu lalai marhabi da zuwa wannan wuri. Akwai waɗanda shi shugaba ya ambace su, akwai kuma wasu wanda bai samu ambatansu a cikin wannan tawaga. Musamman akwai ɗaya daga cikin shugabannin agaji wanda yake na jiha, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manya a memban wannan masallaci mai albarka, shine Sheikh Salihu, gashi nan a zaune, da sauran maluma kamar Sheikh Ibrahim wanda shi ne principal na wannan makaranta, ga su Sheikh Nur, ga Sheikh Sunusi, ga su nan dai, Muhammad Sunusi, ga su nan da yawa. Duka muna marabtan ku. Saboda lokaci ba za mu ja lokaci ba, saboda malam yana kan hanya, daga nan zai yi gaba. Don haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sakanta wa malam da alkhairi. Kowa sai ya zauna ya natsu, mai tefin ya kunna, mai komai, amma kowa ya sa wayansa a silent don kar a fara, ko ya kashe, don kar a fara karatu mu ji waya tana wani ƙara, za mu iya karɓar waya. Ina fata an gane. Lallai a kowa ya sa wayansa a silent. Ba tare da bata lokaci ba, za mu gabatar da shi Sheikh Fadilatu Sheikh Dr. Musa Yusuf Asadu Sunna, insha Allah Tabaraka wa ta'ala, ya gabato nan, ya zo ya ba mu mu sha kamar yadda tun jiya muna sha. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, mu dora daga inda muka tsaya. Allah madaukakin sarki ya masa tawfiki, Allah ya datar da shi, Allah madaukakin sarki ya sa mu amfana da dukkan abin da za mu ji. Sheikh, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 7 ne ga watan Rajab, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara 2025, a wannan katafaren gari na Barikin Ladi, a wannan wato jiha ta Filato, wato Jos kenan, inda muka haɗu da 'yan uwa a wa'annan fuskoki masu albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa a yadda muka haɗu a nan, wata rana Allah ka tara mu a gidan rahama fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ba za mu a manta ba yan uwa da suka karɓi bakuncin mu tun daga su Honorable su Malam Yusuf, a su Sheikh Sa'id Makoli, hadda shugaban ƙungiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi. A Dr. Salim shine shugabanmu a tafiyar nan, shine jagoranmu. So ya ba da lokaci cewa minti 50 zan yi, kuma in Allah ya yarda zan mutunta lokacin da dakta ya bayar. Su ‘yan uwa gaskiya ba su zaɓi abin da zan yi magana a kansa ba, to amma la'akari da ɗalibai ne suka taru a wannan waje, sai kawai na zaɓi ina so zan yi magana akan asbabu ta'assur bil Qur'an, sababin da ke sa Alƙur'ani ya maka tasiri bayan ka karanta shi. Mun riga muna sane da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, sanin da ko shakka babu. Sannan kuma a tun daga abin da ya shafi ma'anarsa ta luga da kuma ma'anar ta luga da alaƙar ta da ma'anarsa ta istilahi, wannan la'akari da cewa bincike ya nuna kamar yadda suke faɗa cewa unzila alqur'anu fi Makkah wal Madina wa hufiza fi Mauritania, sannan wasu bi bihi fi Nigeria. An saukar da Qur'ani da a Makka da Madina, ana haddace shi a Mauritania, nan kuma Najeriya ana musabaka da shi. To amma dai bincike gaskiya yanzu ya nuna cewa samun ƙasar da take da tarin tirin mahaddata ƙur'ani masu yawa kamar Najeriya yanzu zai wahala. Ɗazu da safe nake jin Malam Daurawa yana bayani cewa wani bawan Allah ya ce a nemo ɗalibai mata mutum 5 waɗanda suka haddace ƙur'ani, za a ba su admission a wata makaranta private school. Ya ce maimakon mutum 5 da aka ce a nemo, sai da ɗalibai mata suka zo mahaddata ƙur'ani sama da mutum 300. So kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amma tunda ana karanta ƙur'ani kuma bincike ya nuna cewa akwai ɗaya daga cikin dalilai guda 7 da yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani. To ba dalilan da yasa Allah ya saukar da Alƙur'ani nake so in faɗa ba, a'a, In ana karanta ƙur'anin, to ya kamata ya zamanto kuma a dinga ganin tasirin alƙur'anin. Alƙur'ani yana da masadiru tun daga ma'anarsa ta luga. Akwai ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan. Ƙira'atan masdar ne. Idan an ce masdar a lugar Larabci, abinda ake nufi shine tushen abu. To yana daga cikin matsalar da ɗalibai za su dinga samu inda suke karatun lugar Larabci shine fi'ili sulasi al-mujarrad. Kana iya ganin madinsa da mudari'insa ma'anarsa ɗaya, amma idan masdar ya bambanta sai kuma ya zamanto ma'anan fi'ilin ba ma'anarsa ɗaya ba. Kaman gala ya galu, duka kowanne haka zaka ga madinsa da mudari'insa, amma akwai guluwan, akwai gala'an. Idan ka ce gala ya galu guluwan, shine wuce gona da iri, amma gala ya galu gala'an shine hauhawar farashin kaya ya tashi. So ya danganta da haka. Idan ka ce ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, to akwai karatun shi kansa ɗaya kenan. Sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u alƙar'u. Idan an ce alƙar'u shine jama'ahu wa damma ba'dahu ila ba'din, idan ya tara abu ya haɗa sashi zuwa sashi. Wannan dalilin yasa kaga Allah subhanahu wata'ala ya magana akan iddar mata, ya ce salasata quru. To menene dalilin da yasa tun a lugar Larabci ake ce ma Qur'ani da Qur'ani? Ana ce masa Qur'ani ne saboda ana karanta shi. Sannan ana ce masa Qur'ani ne saboda sashi ya tattaro sashi tsakanin surori da abin da ya kama da wannan. Sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u alƙara'in, shine masdar na uku. Me alƙara'in? Shine al'alamatu wad dala'il, abin da zai nuna maka wani abu, ya maka nuni akan wani abu. To shi kuma saukar da ƙur'anin nan yana nuna maka cewa magana ce ta Allah subhanahu wata'ala. Yayin da ka yadda cewa magana ce ta Allah, to dole ka yadda akwai shi, dan wanda babu shi babu yadda za a yi a ce yayi magana. Yana daga cikin dalilin da ya sa lokacin da mutanen Samiri suka bauta wa ɗan maraƙi, da Annabi Musa ya dawo, daga cikin abin da ya ce musu, ya afala ya rauna Allah yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala, ba sa ganin cewa idan sun yi magana bai iya ba su amsa. Sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u, shine alƙiran. Alƙiran shine aljam'u, haɗawa tsakanin abubuwa guda biyu. Shi yasa mun san cewa akwai nau'in aikin hajjin da ake kiransa da ƙirani, saboda mutum yana haɗa abubuwa guda biyu a cikinsa. To Alƙur'ani ya zama alƙiran ne saboda yana haɗa abubuwa guda biyu. Zai faɗa maka maganan halittar dare, sai ya faɗa maka na rana, ya faɗa maka maganan sama, ya faɗa maka ƙasa, ya baka labarin mutumin kirki, ya baka labarin mutumin banza. Allah zai ce afaman kana mu'minan kaman kana fasika? Sai Allah ya ce la yastawu. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Sai ce wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Sai ya faɗa maka labarin kuma ainihin wato fasikai. Wannan sibikar da kuka kawo ƙarar ba zai dame mu kuwa? Kamar da ina ganin ai wannan ya isa ko ni ina ganin kamar ƙarar zai dame mu. Ai haka ana ji ai, ko ba a ji? To wannan shine dalili. Ana kiransa da Ƙur'ani ne daga alƙiran, saboda zai haɗa maka abubuwa guda biyu ya gama maka. A baka labarin mutumin kirki dan ana so kai kirkinsa, a baka labarin mutumin da ba na kirki ba dan ba a so kai aiki irin nasa. Sannan akwai ƙara'a ya ƙara'u al-maqru. Wannan masdar ne da ma'anan ismul maf'ul, shine abin da ake karantawa. Akwai karatun shine ƙira'a, akwai al-maqru abin da ake karantawa din. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayanahu. To wannan shi ne. To wa'annan ma'anar da yake da shi na lugar Larabci To duka suna da alaƙa da ma'anarsa ta istilahi. To shi kuma wato yadda suke faɗa definition ɗin abu, dole sai ya haɗa abu biyu, shine an ya kuna jami'an mani'a, ya zama ya tattaro abin da ake nufi, sannan wani abu wanda ba shi ba ba zai shiga ba. Yayin da kalman Alƙur'ani a yare na Larabci tana iya ɗaukar abin da ake karantawa, so kada wani ya zo da wani littafi a yi ta rigima da shi ya ce shi ma ƙur'ani ne. Sai malaman Musulunci sai suka yi ta'arifin me suke nufi da ƙur'ani. Idan sun ce ƙur'ani, dole ya zamanto huwa kalamun lahi, ya zamanto zancen Allah ne, almunazzalu ala khatamil anbiya'i wal mursalina, wanda aka saukar akan cikamakin annabawa da manzanni. Idan wani ya iya ƙarfin hali ya ce to shi ma nasa maganar Allah ne, to sai a matsa na biyu, to naka kuma wa aka saukarwa da shi? Idan ba manzan Allah aka saukarwa, to maganar banza ce. Sannan bi wasitatil amin Jibril alaihi salam, ta wasiɗan hanyar mala'ika Jibrilu. To Allah yana da hanyoyi guda huɗu da yake ma annabawa wahayi. Idan Allah subhanahu wata'ala ga dama yi ma annabi wahayi, ɗaya daga cikin hanyoyin shine sai ya zaɓi hanyar mafarki ya masa wahayi. Wannan yasa da ya zo magana Annabi Ibrahim, Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Kaga ya ce ya bunayya inni ara fil manami, na gani a cikin bacci, anni azbahuka, an ce in yanka ka, gashi ma ina yi. Ya qala, sai dan ya ce ya abatif almatu Umar, wanda ya nuna maka cewa abin da ya gani a mafarki ba yaye yayin mafarki ba ne, umarni ne daga wajen Allah. Wannan ita ce hanya ta ɗaya. Hanya ta biyu, Allah in ya ga dama ya magana da annabi ko mala'ika babu a tsakiya. Sannan hanya ta uku shine Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika. Hanya ta huɗu sai ya magana da annabin min wara'i hijab. Da haka ayar da ta zo cikin Suratul Shura duk ta haɗa nau'in guda uku. Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha'u. Na kawo wannan ne saboda akwai wata matsala da take tasowa da matsalar 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsini, wanda suke cewa ba su yadda da komai ba sai shi ƙur'anin. Kuma duk za su yi ta kawo maka hujja da ayoyin da Allah ke cewa ya yi wahayi, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ba sa gane bambancin cewa ma ɗin siga ce ta umumi, yuha ilayya abin da aka mun wahayi. So shin wahayin da Allah ke wa annabi, Qur'ani kaɗai Allah ke masa wahayi? A'a, akwai wahayin da Allah ya zaɓi mala'ika zai dinga kawo wa annabi, shine Qur'ani. Akwai kuma wahayin da Allah ke wa annabi na bayanin Qur'anin, ko mala'ika babu a tsakiya. Menene hikimar da yasa ake turo mala'ika ya kawo Qur'ani? Saboda shi Qur'ani wajen karatun shi ittifaqi ne na malamai, ba za ka taɓa iya karatun Qur'ani ba sai ta hanyar talaqqi, ka ji malami ya karanta sannan ka saurara ya ake karatun. Wannan yasa idan ka ɗauki mujarradin Ƙur'ani ka ce wai saboda ka ire wasu ƙawa'in na Larabci za ka zo ka koye shi ba tare da ka koye shi gaban malami ba, ka saurari talaƙi, to za ka samu sai ka yi ta yin kurakurai. Da akwai abin da za ka ga a ƙa'idar Larabci haka ya kamata, amma da kana bin Ƙur'ani sai ka ga ba haka ya kamata ba. Ai yanzu alif lam mim a farkon Ƙur'ani, wace ƙa'ida za ta bambanta maka ka gane wannan alifun ɗin da lamun ɗin da mimun ja ake da kuma alam nashara da kuma alam tara? Bayan da za ka yi dan can za ka ga hamza ne da alifun da lamun da mimun, nan ma haka za ka gani. Amma ƙa'ida ce ta talaƙi ke sa ka gane wannan alif lam mim ake karanta, wannan kuma alam kawai shine ƙa'ida. To shi yasa hatta imla'in Ƙur'ani, bayan ɗalibi ya iya karatun Ƙur'ani sai ya dawo kuma ya koyi ya ake rubuta imla'in Ƙur'ani, saboda ƙa'idarsa wajen rubutu daban ne, ta saba ma da ƙa'idar imla'i. Kuma wani abu da zai baku mamaki, har yanzu fa a duniya ba su yi Na'urar da take yin rubutu da imla'i irin ƙur'ani ba. Duk abin da za ka gani in dai na ƙur'ani ne, za ka samu cewa wato in ka ɗauki Maktabatu Shamila da suke sa a kwamfuta, an ka duba, da ka ga abin da suka sa a ciki imla'in ya saba maka imla'in ƙur'ani, in dai na Maktabatu Shamila ne. Yanzu wannan ƙur'anin da suke sawa a waya irin wannan haka haka, an gani? Wannan fa asali wannan ƙur'anin da kuke gani irin wannan ba fa rubutun, ba fa inji ba ne ya buga ba. Wannan rubutun yadda ko gan shi haka, hannu ne ya rubuta shi, scanning aka yi. Wannan ba inji ba ne ya buga, hannu ne ya zauna ya rubuta ƙur'anin haka. Gashi wannan ƙur'anin da kuke gani ɗan Madina haka, wannan ɗan Madina da waga an buga da wannan bugun, ba inji ba ne ya buga littafin haka, scanning aka yi. Da aka yi scanning sannan inji ya zo yana buga shi a haka, amma ba inji ba ne ya buga. Saboda duk ɗaliban da suke da alaƙa da ƙur'ani sun gane abin da nake nufi. Inda da lokaci da mun ba da misalai da yawa akan wannan, to babu ainihin wato lokaci. To dole sai an fahimci cewa hanyoyin da Allah ke yin wahayi, in mutum ba daƙiƙi ba ne, ba kidahumi ba ne, Allah ya toshe basirarsa ga baki ɗaya. Ban ga ta yadda za a yi ba mutum ya ce zai bauta ma Allah da ƙur'ani babu ruwan shi da sunnan manzan Allah. Yasa na faɗa na ce duk duniya ƙarya ne, babu wani mutum da ya isa ya ce zai bauta ma Allah da ƙur'ani shi kaɗai bai buƙatar sunnan manzan Allah. Wallahi babu shi, ba zai taɓa yiwa ba. To dole ya zamanto bi wasitati al-amin Jibril, al-maktubu wanda aka rubuta shi fil masahifi cikin fallayen takaddu, al-mahfuz fi suduri wanda ake haddacewa a cikin kiraza, al-manqulu ilaina bit tawatur wanda aka ciranto shi daga jama'a zuwa ga jama'a ta hanyar tawaturi. Wannan shine abin da ake ce masa alqur'ani. Shi yasa Allah ka ji kan al-Imam Shatibi lokacin da ya zo bayan ya faɗi falalar ƙur'ani da masu riƙo da ƙur'ani, ta fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila. Sai ce hani'an mari'an walidaka alaihi ma malabisu anwarun min at-taj wal hula. Ma'ana ba kai da kai karatun ƙur'anin ba, iyayenka ma saboda ka karanta ƙur'ani a nan duniya, idan an zo gobe alƙiyama sai an sa musu kambu na sarautar da sun faro filin alƙiyama ana kallon su za a gane wannan iyayen wanda ɗansu ya haddace alƙur'ani ne. Shi yasa sai ya ce fa ma bannakum bin najli inda jaza'ihi. To me kuke tsammani da ɗan lokacin da za a yi masa sakamako? Sai ya ce ula'ika ahalullahi was-safwatul mala ulul birri wal ihsani was sabr wat tuqa lahum biha jal qur'an mufassala. Da haka ya ce alayka biha ma ishta fiha munafisan wa bi nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. Sai ya ce jazallahu bil khairati anna a'immatan la naqalul qur'ana azban wa salsala. Allah ka saka ma shugabannin da suka nakalto mana alqur'ani. Sai ya ce fa minhum budurun sab'atun qad tawassatat sama'al ula wal ardi zuhrun wa kummala laha shuhubun ana stanarat fa nawwarat sawad ad-duja hatta tafarraqa wanjala. Sai ya ce wa sawfa tarahum wahidan ba'da wahidin min ithnain ma'a sahabihi mutamassila takhayyarahum nuqaduhum kullu bari'in wa laysa ala qur'anihi muta'akkila. Fa amma al-karim as-sirr fi at-tib nafi'un fadhalika alladhi ikhtara al-madinatu manzila. Sai ce wa Qalun Isa thumma Uthman warshuhum bi subati al-madd ar-rafi'ata asala wa Makkah Abdullah fiha muqamuhu huwa ibn Kathir kasir al-qawm mu'tala. Rawa Ahmad al-Bazzi lahu wa Muhammad ala sanadin wa huwa al-mulaqab qumbula. Wa amma al-imam al-Mazini sarihum Abu Amr al-Basri fawalidhum ala afada ala Yahya al-Yazidi saybahu fa asbaha bil qalbi al-furat mu'allala. Abu Umar ad-Duri wa Salihum Abu Shu'aib huwa as-Sisi anhu taqabbala. Saka wa amma Dimashq ash-Sham dar bin Amir fatika bi Abdullah tabat muhallala. Da aka hayyazo inda yake cewa Hishamun wa Abdullah wa huwa intisabuhu li Zakwan bil isnad anhu tanaqala.
Sai ya ce wa bil kufatil garra minhu salasatun ada'u faqad da'a shadan wa qaranfula, fa amma Abubakar wa Asim ismuhu fa Shu'batu rawihi mubarriz afdala. Haka Imam Shatibi ya ci gaba da magana. To al-manqulu ilaina bit tawatur, wanda aka ciranto ta hanyar tawaturi zuwa gare mu, wallazi uhkimat ayatuhu, wanda aka kyautata ayoyinsa, summa fussilat, sana kai bayani daki daki, min ladun hakimin khabir, daga wajen Allah masani ƙwararre, almuta'abbadu bi tilawati, wanda aka bautar da mu da karanta shi, sannan wal amalu bi muqtadahu, da kuma aiki da abin da tilawar take hukuntawa, fi jami'i jawanibil hayata, a duk ɓangarorin rayuwarmu, fi kulli zamanin wa makanin. Alqur'ani ya dace da kowane zamani da kowane waje. Al-mabdu'u bi suratul Fatihati, al-muhtatamu bi suratul Nasi, wanda aka fara shi da suratul Fatiha, sannan aka fara shi da suratul Nasi. In ka tashi, kakka ce Qur'ani tun daga Bakara hannasi, a'a, ka ce Qur'ani tun daga Fatiha hannasi, domin wasu rena Fatiha ke sa san in an tashi sai a cire ta, sai a ce Qur'ani tun daga Bakara hannasi. A'a, in an tashi a ce Qur'ani tun daga Fatiha hannasi. Wannan shine abin da malamai suka yi ta'arifi cewa shine ma'anan abin da ya shafi ainihin wato Alƙur'ani. To da haka ya zamanto a tun daga lokacin da manzo Allah ya bar duniya, ba mutanen da suka kula da wasiyar Annabi wajen kula da Qur'ani sama da Ahlus Sunna a duniya. Annabi ya yi wasiya akan ababe guda biyu, ɗayan mafi girma shine Qur'ani. To duk wanda aka ban masa wasiya guda biyu, akwai babba akwai ƙarama, sai ya wulaƙanta babban, to min babu aula ƙaramin dama ya wulaƙanta a hannun shi, shine min babu aula. To Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada, wani abu ne yafi girman shaida a duniya? In ya ce abu haka yake, haka yake. In ya ce ba haka ba ne, ba haka ba ne. Allah sai ya ce wa manzon Allah, ko sun yi shiru ba su da amsa, sai ya ce qulillahu, ka ce musu Allah ne, shahidun baini wa bainakum, shi ke shaida tsakanin ni da ya aiko da ku da kuka ce ƙarya nake. Sai ya ce wa uhiya ilayya hadal qur'anu, amman wahayin wannan qur'anin ne li undirakum bihi, dan ummuku wa'azi da shi. To dai wannan suna cikin ayoyin da ƴan Kala Kato ke kafa hujja da shi. Su ba sa kallon abu biyu: waye zai yi wa'azin kuma da me zai yi wa'azin, shine manzon Allah ko? To irin yadda Annabi ya yi wa'azi da kalmomin da yake faɗa sanda yake wa'azi, idan an rubuta wa'annan kalmomin da ya faɗa, me sunan wa'annan kalmomin? Kaga mutum saboda bai da kunya, shi ya zauna ya ta bayani fa, sai kuma ya ce wai Annabi bai da ikon ya bayani. Eh, shi ya zauna ya nashi hadisan a ɗauka a kaset a ta yaɗawa, sannan sai ya ce wai Annabi ba shi da ikon ya bayani. So wannan dai shine a taƙaice a matakin farko. So shi yasa yana da kyau, yana daga cikin wahayi na farko-farko da Allah subhanahu wata'ala yi wa manzon Allah cewa masa a wazida alaihi wa rattilal qur'ana tartila, sai ce inna sanulqi alayka qawlan, za mu ɗauki magana ne mai nauyi za mu jefa maka. Nauyinta ne yasa Allah ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da wannan alqur'anin za a saukar da shi akan dutse, da kaga dutsen yana tsagewa ya dare saboda ganin girman Allah. Shi yasa Allah ya ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi la'allahum yatafakkaru. Sannan Allah subhanahu wata'ala haka ya ainihin wato faɗa masa. To in muka lura da ayan inna sanulqi alayka qawlan saqila da kuma inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila fasbir li hukmi rabbika wa la tuti minhum athiman aw kafura wa dhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Sai ce inna haula yuhibbuna al-ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman. To in kana so ka gudu daga wancan wunin da yake da saƙil ne, wunin alƙiyama, to ɗauki maganan Allah saƙila a nan duniya kai aiki da ita, sai ka gudu daga matsalar wancan wunin saƙil.
Amma wallahi kana yin watsi da shi, to ka samu matsala. Don haka Allah yake cewa man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wuzra. Da ka yi watsi da shi sai ka samu ainihin wato matsala. Da haka yan uwa, a gurguje sai kawai na zaɓi cewa tunda ba a faɗa ba, an ce ɗalibai ne za a taro, me za a ce? Kowa ya yi shiru, ba abin da aka ce za a ce. Sai ni ce kawai bari mu ɗauki asbabu ta'assur bil qur'ani, sai mu magana a kansu. Dalilan da ke sa mutum in ya karanta qur'ani, qur'anin ya mata tasiri. Na ɗaya shine akwai al'imanu billahi ta'ala wa ta'azimihi wa mahabbatihi. Kai imani da Allah, ya zama kana girmama Allah kuma kana son Allah subhanahu wa ta'ala. Imani da Allah, ba za ka a ce ka yi imani da Allah ba sai ka ƙudurci abu huɗu dangane da Allah. Na farko, ka yadda Allah akwai shi, ɗaya kenan. Sannan shi ne na farkon da farkonsa ba ta da farko, shi ne na ƙarshen da ƙarshen ba ta da ƙarshe. Na biyu, ka yadda da rububiyarsa, shi yake da ikon samar da halitta daga babu, ya samar da buƙatar ta kuma ya ɗauki nauyin kulawa da ita. To da ka lizimta ma kanka wannan, ka yadda Allah kaɗai ke da ikon samar da halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita, to zai kai ka mataki na uku. To dole kuma ka yadda banda Allah ba wanda ya cancanta a bauta mai sama da ƙasa sai shi. Da haka za ku ga yana faɗa cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, sai ce duriba masalu, an buga misali, fastami'ula, kowa ya kaɗa kunnensa ya saurari misalin ya ji da kyau. Sai ya ce innal ladhina tad'una min dunillahi, wanda za ku kira wanda ba Allah ba idan matsala ta sato musu, Allah sai ya ce lan yakhluqu zubaban, ba su halicci koda kuda ba, wala wujita ma'ula, koda ma a ce sun taru za su halicci kuda din. Allah ya ce wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu min. A wancan lokaci da suke bauta ma gumaka, Allah ya ce inda gunkin kuda zai zo ya kuka akan shi, ya shafa mai wani abu ya gudu, shi wannan gunkin ba zai iya tashi ya je ya kama kudan ya ɗauki wani mataki a kansa ba. Sai Allah ya ce da'ufa talib wal matlub, mai nema da wanda ake neman a wurinsa duk masu rauni ne. Sai Allah ya ce kai ma qadarullah haqqa qadarihi. Wallahi mutane ba sa girmama Allah yadda ya kamata a ce an girmama shi. Bayan ko inna Allah laqawiyyun aziz, Allah yana da ƙarfi mabuwayin da girmansa da ƙarfinsa ya fi ƙarfin kowa. To da haka wannan shine. Sannan abu na huɗu, sai ka yadda Allah yana da sunaye da sifofi wanda suka dace da shi subhanahu wata'ala. Da haka duk ayoyin Qur'ani da zaka ga ana cikewa da inna, to wannan suna kiranta cewa jumla ce ta aliliya. Kaman wa min al-a'rabi man yu'minu billahi wal yawmil akhir wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin inda Allahi wa salawatir rasul, ala innaha qurbatun lahum sayadkhiluhum Allahu fi rahmati, sai ce inna Allaha ghafurur rahim. To wannan ita ake kira jumla ta aliliya. To duk Qur'ani in kaga Allah ya rufe aya da wasu sunaye, zaka ga akwai mutabaka tsakanin sunan da sifarsa da kuma aikinsa. In kaga an ce ma Allah al'azizu, to tabbas sai kaga aikin ya dace da sunan. Zai daga wanda ya ga dama, ya sauƙi wanda ya ga dama, kuma wanda ya sai magana. Mutane ne ake samu mutane suna, ka kalli mutum, ka kalli sunan, sai ka kalle shi, sai ka ga ba su yi muɗabaka ba. A samu mutum suna Aminuddin, sai ka gan shi kuma Aduddin ne, maƙiyin addini. Amma Allah ba haka yake ba. Annabi Ibrahim da ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama, sai ya ce alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari isma'ila wa ishaqa, sai ya ce inna rabbi lasami'ud du'a. Me yasa ya kawo lasami'ud du'a? Saboda munasaba na ya roki Allah, Allah ya bashi da, kuma Allah ya karɓa din, shi yasa ya ce inna rabbi lasami'ud du'a. Allah subhanahu wata'ala yana jin ainihin wato abin da ya shafi addu'a. Sannan kuma duk yadda wani ɗan adam ya maka alheri a duniya, wallahi in ka tuna a janibin alherin da Allah subhanahu wata'ala ya maka, alherin da ya maka ba komai ba ne, ba komai ba ne. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, haka Allah ya ce.
Ya koro muku abin da ya shafi ni'imarsa ta ɓoye da bayyane, kuma ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku, ba za ku iya ƙirga ta ba. To ni'ima, to wannan dalilin ne yasa ake so ka fi san Allah sama da kowa. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa da muke san sa, ku fahimci muna san annabi ne saboda reshe ne na san Allah. Me yasa muke san manzon Allah? Saboda Allah yana san annabi, dole ka so abin da Allah ke so kuma. Ita ce ka'ida. Shi yasa kuga a cikin suratul Baqara da ya gama faɗan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaq wa ikhtilafil layli wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas, da ya gama faɗar ababan da yake, Allah da ya gama sai ya ce wa minan nasi, matsalar shari daga cikin mutane akwai wanda man yattakhidhu min dunillahi andada, wanda zai ɗauki Allah ya sama Allah kishiya, yuhibbunahum ka hubbillah, yana son wannan daidai da yadda masu imani suke son Allah. Shi yasa Allah sai ya ce walladina amanu ashaddu hubban lillahi, masu imani sun fi son Allah sama da kowa. Dan wallahi ba wanda yi maka alheri a duniya sama da Allah subhanahu wata'ala. Yanzu binciken da muka yi shine in da ka shekara 100 a duniya, a shekara 100 nan tun daga ran da ka zo duniya ka fara sallah, billahi allazi la ilaha illa huwa, hakka batta sallar da za ka yi in dai ta farilla ce kaɗai ko miliyan 1 bata kai ba raka'a miliyan 1. Idan an haɗa da abin da ka yi na aiki da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka aka ce a biya, billahi allazi sallaka ko sakamakon ido ba za ta biya ba. Ido da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wallahi ba za ta iya biya ba. To wannan shine abu na farko abin da zai sa Qur'ani ya dinga maka tasiri in kana karanta shi, kai imani da Allah, ka dinga jin girman Allah a zuciyarka, sannan ya zamanto kana sawa ce ka fi san Allah sama da kowa. Sana abu na biyu, hayatul qulubi wa taharatuhu wa huduruhu, rayuwar zuciya da kuma tsarkin zuciya din da kuma halatto da zuciya din lokacin da mutum yake karanta alqur'ani. Shi yasa za ku ga yana daga cikin ƙoƙarin da ahli sunna suka yi a nan ƙasar da kafin bayyana Malam Abubakar Gumi, ga mutane ana karanta Qur'ani ana ƙoƙarin haddace shi amma ba a san ma'anarsa. Wannan yana sa ka iya ganin mutum gashi ya haddace Qur'ani amma rubutun sha yake da shi, shi ma bai san ma'anan abin da yake karanta. Har sai da Malam Abubakar Gumi ya zo ya rubuta Qur'ani mai tarjama da Hausa, sannan ya zo ya rubuta littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Mun yi karatu gurin malama da yawa na zaure, akwai wanda ko aya aka zo cikin littafi ba za su fassara maka ita ba, tsallakewa za a ce ina ai matsayinka bai kai a fassara ma aya ba, baka iya nahau ba, baka iya. Lokacin kuma gashi an tsorata mutane da nahau a nan ƙasar, an ce shi nahau wani ilimin wayo ne, wani ba kowa ke ganewa ba. Haka aka yi ta yi, duk an ba an firgita mutane da karatu, an nuna cewa yana da wahalar da ba kowa zai iya yi ba. Saboda galibi lokacin in ɗalibi zai fara karatun nahau daga ajirumiya ake fara. So saboda haka ba ruwan shi mai ajirumiya in yazo yana iya dunkule maka fa'il na duk duniya lokaci ɗaya. In ka gane fa'ilin ka gane, in baka gane ba baka gane ba, shikenan shi ya yi gaba. To sai aka ce ilimin wayo ne ba kowa ke ganewa ba. To sanin ma'anan Ƙur'anin ya taimaka wa mutane wajen riƙo da Ƙur'anin da kuma ta'alluki da Ƙur'anin. Sana abu na uku akwai husnul istima'i wal insati, kyakkyawan sauraro da kuma shiru lokacin da ka zo inda yake da alaƙa da Ƙur'ani ko kuma ilimin da yake da alaƙa zai taimaka maka wajen fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya faɗa ta iqtaraba lin-nasi hisabuhum fi ghaflatin mu'ridun, sai ya ce ma ya'tihim min rabbihim ko ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Sai ya ce lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mislukum afata'tuna as-sihra wa antum tubsirun. Me ma'anan mahallin sha shine lahiyatan qulubuhum. Sanda Qur'anin ke sauka Allah ya ce zukatansu wasa suke yi.
Kuma bai kamata ba a ce lokacin da mutum yake da alaƙa da inda ake akwai Ƙur'ani a ce yana wasa. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa hamim tanzilun minar rahmanir rahim, sai ce kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun, sai ce bashiran wa nadhiran fa a'rada aktharuhum fahum la yasma'un. Saboda haka ba sa saurari. Sannan ko ‘yan wuta idan sun shiga wuta, daga cikin abin da Allah in ya ce a tsaye da su a tambaye su, alam ya'tikum nadhir, dala ba ku ji ana wa'azi ba? Za su ce qalu bala qad ja'ana nadhiru, lalle mun ji ana wa'azi amma fa kazzabana, muka ce ƙarya ne, da muka ƙaryata muka ce kai ma nazzalallahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir. Za su ce wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sayr. Da aka sanda ake karanta Qur'ani da Allah ya ce wa idza quri'a al-Qur'an, idan ana karanta Qur'ani fastami'u lahu, shi wanda ya ku saurara, ko nan Allah ya tsaya ya isa. Amma da ya ce fastami'u lahu sai kuma ya ce wa ansitu, kuma ku yi shiru. Me dalilin da yasa aka ce wa ansitu? Saboda la'allakum turhamu. Lalle in ana karanta Qur'ani aka yi shiru kuma aka saurara, to rahama za ta sauka a gurin. Amma gurin da ya zamanto ana karanta Qur'ani aka maye da shi ya zama gurin hayaniya da surutu, to abin da ya kamata a saukan na rahama shikenan an yi sababin da abin da Allah zai saukan na rahama din an hana saukarsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ansitu, Allah ya ce a yi shiru kuma a saurara. To yana daga ciki abu na huɗu wanda zai taimaka ma mutum shine bawa ya fahimta, shine an ya fahama al-abdu wa ya alama annahu al-maqsud bi kulli kitabin fil Qur'an. Ka fahimci cewa kuma ka ɗauka cewa ka san cewa duk wata magana da Allah ya a cikin Qur'ani ka ɗauka cewa kai ta shafa. Kar a zo ana maganan Yahudu a cikin Qur'ani ko Nasara ka ce a ai su ta shafa. A to me dalilin faɗa maka labarin? Ai dan saboda ba a so ka yi abu irin nasu shine abin da yasa aka ɗauko labarin su aka faɗa maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mutanen annabi an samu sababbin musulunta. Hadisin Abi Waqidin Laisi, sai annabi ya ɗauko su sai suka zo wajen wucewa ta wajen wata magarya, sai suka ga wasu mutane suna rarrate kayansu a jikinta wanda suke neman sa'a in za su tafi yaƙi, yuqalu laha, ana ce mata za ta anwaɗi. Sai suka ce manzon Allah, ija Allah na za ta anwaɗi, ka sanya mana bishiya wacce za mu dinga rataye-rataye muna neman sa'a a jikinta kamar yadda wannan suke. To shine manzon Allah ya ce musu, sai da ya kabbara ya ce Allahu akbar, ya ce musu qultum wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantse da Allah kun faɗi abin da irin abin da Banu Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Banu Isra'ila me suka yi? Mutane ne kuka taso ana azabtar da ku, ai muku wannan yau, gobe ai muku, har kuka zo kuka samu Annabi Musa kuka ce udina min qabla an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana. Tun kafin fa ka zo ake mana azaba, bayan ka zo an ci gaba da mana azaba. Annabi Musa ya ce masa ku yi haƙuri, asa rabbukum an yuhlika aduwwakum, Ubangijinku yayi kusa zai hallaka maƙiyanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ku kuma zai ba ku shugabanci a bayan ƙasa, amma za a gaya za ku. Daga ƙarshe ana zaune, Fir'auna ya zo ya ga kai wayannan mutanen minority, inna haula shirzimatun qalilun, suna kuma fusata mu. Yaga kawai bari ya ɗibo runduna. Dama Allah ya ce ma Annabi Musa ya fita da jama'a, sai ya fita. Walaqad awhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Suna tsaye a bakin teku. Lokacin da jama'ar Annabi Musa suka hango jama'ar Fir'auna suna zuwa, lokacin ne suka ce inna lamudrakuna. Annabi Musa ya ce musu kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Allah ya mun alƙawari cewa zai tsallakar da ni. Yana tsaye a bakin tekun aka ce yadda ki teku da sandarsa, yadda ki teku da sandar, hanyoyi na ruwa guda 12 suka buɗe. Allah ya riƙe ruwan ya hana shi dawowa.
Suka zo suka shiga ta ruwan, suka tsallake suka wuce. Da suka wuce a gabansu fa, bayan su sun tsallake, suna tsallake suna kallo, wa'inda suka biyo su suka shigo ruwan, kuma Allah ya ce ruwan ya haɗe. Idan wani yana bin ka da sharri, in ya biyo ka sai ka tsallake. Idan ka tsallake, in yana nan, ka san har yanzu akwai sauran aiki, dan zai koma ya sake shiri. Amma in ka tsallake, Allah ya hallaka shi a gabanka, an gama maka aiki ko ba a gama ba? To bayan an yaka, Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr. Bayan an tsallakar da bani Isra'ila nan teku, a gaban idansu wannan abin ya faru. Allah ya ce fa'atau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahu. Suka je suka ga wasu mutane fa suna bautar gunki. Qalu, sai suka ce, ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka ce annan Musa ya sa musu abin bauta wanda za su dinga gani, ba zai yi ba su ta bauta ma Allah ba sa ganin shi, dan wayannan ai abin da suke bauta gashi nan suna kallo. Kama lahum aliha. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. To lokacin ne Annabi Musa ya musa magana cewa inna haula'i mutabbarun ma hu fihi wa batilun ma kanu. Qala innakum qaumun, ku mutane ne jahilai. Haka ya faɗa musu. To shi yasa da suka yi wannan abun, sai manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, kun faɗi irin abin da banu Isra'ila suka faɗawa Annabi Musa. To sai manzo Allah ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum hadwan na'al bin na'al. Wallahi sai ya zo muku irin ya zo yadda ya zama waɗanda suke gaban ku kamar takalmi kafar dama da kafar hagu. Har sai da annabi ya ce wallahi idan an samu cikin waɗancan al'ummar wani yana iya kwantawa da mamashi ya zina akan hanya, wallahi sai an samu wanda cikin wannan al'ummar sai yayi haka. To faɗa min yanzu, me ake yi da sunan Yahudanci ko Nasaranci da ba a ɗauko an shigo mana da shi addini ba yanzu? Me to in ka dinga ɗaukar cewa idan ana magana a Ƙur'ani, ka san cewa farko kai ake nufi ba wani ba. Shi yasa kaga Allah sai ya ce mana hasta idza sai asar rusulu. Akwai lokacin da manzanni akan kai su ɗeba tsammani, wa zannu annahum qad kuzibu, su tabbatar da cewa an ƙaryata su. Allah sai ce ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha'u wa la yuraddu ba'suna 'anil qawmil mujrim. Sai taimakon mu ya zo musu, inji Allah. Dama Allah ya ce mutanen da suke masu kunnen ƙashi ne ba za su iya tsire mu bala'in mu in muka turo shi ba. Shi yasa da ya gama sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Ma kana hadithan yuftara, wannan ba zance ba ne wanda yake kirkirare. Abu na biyar, yan uwa, saboda lokaci, shine tahsin sautin halil qira'ati wa tartiliha. Kai ƙoƙari ya zamanto kana da kyakkyawan sauti lokacin da kake karantu da kuma jeranta tilawa. To shi kuma wajen kyakkyawan sauti, banda takallu, akwai mutanen da Allah ke musu baiwa. Ko a cikin ɗalibai na san su, suna iya murye karatu da kusan kowane irin ƙari'i na duniya. Mutum ɗaya ne za ka sa shi limanci, sai a ɗauka limaman ba a san adadinsu ba. Don yanzu a sallar magariba ya yi Sudais, a sallar isha'i ya yi Mahir, a sallar asuba ya yi Ayubi, ko mutum ɗaya ne. To in Allah ya maka irin wannan, kana iya kwaikwayon kuwa. To kaga wannan shi kenan, don kayi ba matsala ba ne, amma yana iya Manshawi. In Allah bai maka wannan ba, kakka ɗora wa kanka sai ka wannan takallu. Karanta Ƙur'ani da kyakkyawan sautin ka gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato hore maka. Wannan yana ciki abin da ya kamata a ce an kula da shi wajen abin da ya shafi karatun Alƙur'ani. Shi yasa karatun Ƙur'ani, in an samu wanda ya iya, lalle in ana karanta zaka ji ce ai lalle Ƙur'ani fa akwai daɗi, ko kuwa? Sana abu na shida, al'ilmu bi tafsiril Qur'ani wa ma'arifati ma'anihi. Wato sanin tafsirin Alƙur'ani da kuma sanin ma'anoninsa yana daga cikin abin da ke sa in kana karatun Ƙur'ani yi maka tasiri. To kuma musamman in Allah ya taimake ka, ka tashi kai karatu mai faɗi wajen sanin lugar Larabci, to lallai kana karanta Ƙur'anin kana sanin ma'anar da kake karantawa. Saboda ittifaƙan ko a siyaƙin ƙissa guda ɗaya kaga nan Allah a siyaƙi ɗaya ya yi magana ya ƙara fa'un, can babu ita, wawun aka sa. Wallahi Ƙur'ani akwai dalili, ba haka ba ne kawai.
Ba haka ba ne kawai. Sana abu na bakwai shine tadabburul qur'ani inda tilawatihi, tadabburin qur'ani lokacin da kake karanta shi, au sama'ihi, ko sauraron sa. Sannan wa adamul ajalata inda qira'atihi talaban li khatmihi, da rashin yin gaggawa lokacin da kake karanta qur'anin da sunan cewa a'a, kawai manufarka in sauƙi. Shi yasa ku ga aka hana sauke qur'ani ƙasa da kwana 3. Yau kai izo 20, gobe kai izo nawa, jibi kai izo 20. Saboda hadisai sun zo, manzon Allah ya nuna cewa duk mutumin da yake sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ba zai fahimci alƙur'anin ba. Saboda ana so ƙira'a ce da za ta tafi tare da tadabburin abin da kake karantawa. Dan Allah ne ya umarci afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min inda ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Abu na takwas shine akwai al-isti'azatu billahi minash shaitanir rajim, neman tsarin Allah daga shaiɗan lokacin da zaka fara karatun alqur'ani. Sana abu na tara, mura'atul adabi al'amma inda tilawatul qur'an, lura da ladabi ga baki ɗaya wanda yake da alaka da karatun qur'ani lokacin da mutum zai karanta shi. Sana abu na 10 shine akwai aljahru bil qira'a, bayyana karatun. Sai dai inda mutane ne sai ka yi tsaka tsakiya, shine wala tajhar bi salatika wala tukhafif da ittifaqi as-salatu a nan shine al-qira'a. Inda ba a buƙatar ka ɗaga murya ne doguwa, to sai ka yi ainihin wato tsaka tsakiya. Sannan abu na 11 shine ma'arifatul lughatil arab wal ilmi bi qawaidiha, sanin lugar larabci da kuma sanin abin da ya shafi qawaid na ita lugar larabci din. Wannan ita lugar larabci taimaka maka take wajen fahimtar Qur'ani, amma wajen fassara Qur'ani ita ce mataki na shida ba. Fassara Qur'ani da Qur'ani matakin farko, fassara Qur'ani da hadisan manzon Allah, fassara Qur'ani da maganganun sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, sannan sai fassara Qur'ani da lugar larabci ingantacciya. To duk yan bid'a in suna su ma addinin musulunci illa, sai su ajiye wa'incan matakan sai su koma na ƙarshen. Tunda harshen larabci yana da faɗi ga wanda ya karanta shi. Saboda in mutum ya karanta littafin al-Muzhir na al-Imam Suyuti zai ga wannan. Yadda ka san kana karatun hadisi a ce maka akwai da'ifi, akwai sahihi, akwai shaz, akwai munkar, to ita ma lugar larabci haka take, akwai shaza, akwai munkara a cikinta. Sannan abu na 12 wanda shine na ƙarshe, sidqut talabi, wato gaskiyan nema fi fahimil qur'ani wa ta'assur bihi. Ya zamanto da gaske kake yi, kana so ka fahimci qur'anin kuma kana so alqur'anin ya maka tasiri da gaske. To wannan shi zai sa sai a ɗauko qur'anin daga duniyar karatu sai a sashi a duniyar mai duniyar aiki. Wannan shine dalilin da ya sa muka ga annabi yana ce mana wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne gare ka ko ainihin wato a kanka. Saboda haka wa'annan kamar da na faɗa, Dr. Salim ya ba da minti 50, kuma zan mutunta lokacin, kuma ba zan wuce minti 50 ɗin nan ba da izinin Allah. Wasiyata zuwa ga iyayen ɗalibai da kuma su ɗaliban kansu shine kamar yadda ɗazu na saurari bayanin Malam Daura, abin da yake faɗa kenan. Wannan ɗaliban marayu 'yan mata da aka ɗiba aka kai su waccan jami'ar, yanzu bincike ya nuna cewa a kowane kwas ɗaliban su suke cin AA suke ci. Ba don komai ba, da yawan iyaye suna shan wahala wajen 'ya'yansu sai sun yi karatun boko kuma suna manta asasi. Na faɗa, na ƙara faɗa, na ce a munasabobi da yawa yanzu bincike ya nuna cewa yaran da suke tasowa tun suna 'yan ƙanana su samu bagiran na haddace ƙur'ani, to kowane faculty suka dai za su yi karatu a duniya, wallahi karatun da suke yana da bambanci da waɗanda ba mahaddatan ƙur'ani ba. Saboda haka wasiyar da nake ma iyaye shine ku yi ƙoƙari wannan ya zamanto shine bagiran ɗin karatun 'ya'yanku, musamman ma yanzu yadda Najeriya abubuwa suka zama. Wani ya ce ba za ka gane Najeriya ta rikice ba sai ran da Famfe da Ofe da Moniepoint suka gudu, sannan za ka gane Najeriya, sannan za ka gane Najeriya ta rikice tukunna.
Dan mutane da yawa sun je sun saka kuɗin su a can. An yi hanyar buɗe ne ta a ina, ni ba zan saka kuɗi na a inda in na tashi ban san inda zan je in nemi kuɗi na ba wallahi. Yawwa. Wadda haka Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Wadda haka waɗannan malamai da shugabanni Allah ya saka musu da alkhairi. Ko kuma yara ko matasa da suke tasowa, ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da shekarunku na yarinta a inda ya dace. Duk inda kuka waiga a garinku, in kun taɓa ganin wani tsohon banza, billahi lazi ku je ku bincika, yaron banza ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba ki taso, ka taso ba ka yi yarintar banza ba, Allah ya ƙyale ka kai tsufan banza. So ku yi amfani da shekarunku na yarinta a yanzu. Wannan shekarun da kuke gani na yarinta shekaru ne na ni'ima, wallahi in suka tafi ba sa dawowa. Shi yasa kuka ga Hatimul Asam ya ce abubuwa huɗu ba ka sanin ni'ima ne sai abu huɗu ya same ka. Ya ce ƙadaru shababi, darajar samartaka da shekaru na yarinta ba ka sanin ƙima sai shekarun girma ya zo maka. Duk wanda yanzu a cikinku shekara sha wani abu, 20 da wani abu, ya kai shekara 40 bai yi achieving ɗin abin da zai ba a rayuwa, ya riga ya tafi kenan, sai dai yadda hali. Saboda haka ina kira zuwa gare ku, ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da shekarunku na yarinta a yanzu da shekarunku na samartaka. Duk wanda ba zai muku tasiri ba wajen ya taimaka muku akan abin da kuke kai, ku ba za ku mai tasiri ba ya dawo ya bi ku ya zama mutum, ku rabu da shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Dama minti 50 ɗin ta cika, kuma haka ne alƙawari ba zan saba ba. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khaira. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, doktor. Allah ya maimaita mana irin wannan munasaba so da yawa. Allah maɗaukakin sarki ya sa a gama da duniya lafiya. To, kamin mu kira cikin shugabanni su zo su gabatar da godiya, akwai Sheikh Ibrahim wanda shine principal na wannan makaranta. Akwai wasu abiyat da zai zo ya ɗan yi wa shi dokta insha Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka Sheikh, faltatafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wayannan abiyat godiya ne da kuma yabo ga malam. Muna roƙon Allah saka malam da alkhairi. Kuma na yi su akan ba bahar ɗaya ba, saboda abun ya zo a gaggauce, wanda yau da safe mana rubuta su. Na'am. Aqulu bismillahi musta'ina. Alhamdulillahi la sharika la, hasha lahu an yakuna mushtarika. الحمد للخالق الذي حرك الساكن منا وسكن الحريك، وقامت الأرض والسماء به، وما دحى منهما وما سمك، وقلب الليل والنهار وصب الرزق صبا ودبر الفلك. الحمد لله حمدا ليس منحصرا على أياده ما يخفى وما ظهر. ثم الصلاة وتسليم المهيمن ما هبى الصبا فأدرى العارض المطر، على الذي شاد بنيان الهدى فسما، وساد كل الورى فخرا وما افتخرا، نبينا أحمد الهدى وعترته وصحبه كل من آوى ومن نصر. ليس الخلائق كلهم أكفاء، لا يستوي الجهال والعلماء، لا يستوي نبع تركرك ماؤه يروي الأنام وصخرة صماء، لا يستوي جنات فيها كلما تهوى النفوس إليه والصحراء. دوما يموت الجاهلون بجهلهم والعالمون بعلمهم أحياء. فالعالمون عاملون بعلمهم باكون ما بكيت هناك سماء، لله طوعا أوقفوا أبدانهم، ولنشر دين الله هم أمناء، فهم مصابيح التي نبصر بها إذا زاحتنا ليلة ظلماء. إن قلت شكرا فشكري لن يوفيكم، حقا سعيتم فكان السعي مشكور. إن جف حبري عن التعبير يكتبكم قلبا به صفاء الحب تعبيرا. تتسابق الكلمات وتتزاحم العبارات لتنظيم عقد الشكر الذي تستحقه. إليك يا من كان لهم قدم السبق في ركب العلم والتعليم، إليك يا من بذلت ولم تنتظر العطاء، إليك أهدي عبارات الشكر والتقدير. أكمحت البدع من جذرانها فلم يبقى لهم أثر ولا رسم، فلم تبقى للشيعة سندا ولا للصوفية مقولة وموئلا. أسد الأسود في السنة مؤمما، وفي التطبيق علم من أعلام الدين يقتدى. فالله جازيك من كل سعي وموقف، لله درك فلا ملامة ولا صب مونع. لقد أجدت فكان جهودا معمما في بلد لو نطق لقال نعم، لقال نعم الوسعاء. فالأرض فادت بفيضان علمكم، والبحر أطرت بمسك جهدكم، فالناس كلا معترف بوسعكم، فالناس كلا معترف بوسعكم، خلا ذي الكفر والطغيان. وختاما، عدتم إلى مأمنكم لجوء الجوهر المكنون في البحور. جزاكم الله خيرا.
Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. To, shi Sheikh ya zaburar da mu akan abin da ya shafi karatu kuma dukkan ɓangarori. Da haka lallai sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da daman da Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana kamin a ce ya kuɓuce. Za mu kira Injiniya Yakub Kasim, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, ya zo ya ɗan faɗi ko da kalma biyu wajen zaburar da mu, musamman yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta su da fuka-fuki biyu, ga boko ga kuma addini. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace kuma mu gama da duniya lafiya. Kana da minti 1 da rabi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya, التكبير، التكبير. Alhamdulillah, muna ƙara ma Allah godiya da ya ba mu dama muka samu wannan bijimin malami. Allah ya ba shi dama ya zo ya ziyarce mu. Karatu dai mun sha shi, kuma inda ce za a fara daga yanzu har gari ya waye, da insha Allah malam ba zai gaji ba. Malam, Allah ya ƙara maka basira, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ziyarta da kai, Allah ya sa a mizani. Akwai abu ɗaya da malam ya yi bayani a kai, maganan karatu, ana neman ilimi a yi shi hybrid, wato a haɗa da addini da boko. Kaga ma'anawiyan shine za a nemi ilimi na lahira kuma a nemi na rayuwar duniya da shi. Saboda masu iya magana suka ce, "Ad-duniya mazra'atul akhirah, laula dunya lama qamatul akhirah." Ita duniya, ita wato rayuwar duniya da kuke ganin ta, ana yin ta ne na neman lahira, kamar gona ne da za ka yi shuka, idan ka shuka sai ka girba a lahira. To ina ga wanda za ka nemi addini, wanda za ka nemi ilimi, in ka tashi neman ilimi za ka haɗa da duniya da lahira. To kamar mu lokacin da muke makaranta, akwai abubuwan da yake bijiro mana. Duk lokacin da idan abu ya shiga maka duhu, to insha Allah idan ka haɗa sai ka je kai karatun Alkur'ani, idan ka ɗan yi tilawa kaɗan ka zo, sai ka ga abubuwan kawai zai buɗe, zai zo maka a cikin sauƙi. Shi yasa yana da fa'ida duk lokacin da za a nemi ilimi a haɗa da na lahira da na kuma duniya. Allah ya saka ma iyayenmu alkhairi da ya ba su basira suka yi tunanin suka saka mu haka. Mu kuma insha Allah da mu da 'yan baya da haka za mu ƙoƙarin a ɗaura akan haka.
Allah ya taimake mu, kuma duk abin da aka nema, idan an tashi neman ilimin, a sa tsoron Allah a ciki. Duk abin da za ka yi, ka sa Allah a gaba, kuma duk abin da ya shiga maka duhu, ka sa Allah a gaba, za ka samu sauƙin shi, kuma zai zo maka a cikin sauƙi. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, injiniya kuma a Sheikh. Allah ya yawaita mana ire-iren ku. Yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala muna kusa da na ƙarshe, za mu kira shi a uba a gare mu kuma malami, a Sheikh Sa'id Makoli, insha Allah ya zo ya ɗan mika godiya ga su waɗannan manya-manyan. Na'am, zuwa ga waɗannan manya-manyan baki namu, musamman shi a Sheikh da ya gabatar mana da karatu da su shauransu wanda yake tafiya da su a tawagansa. Allah Maɗaukakin sarki ya sakanta musu da gidan aljanna. Sheikh, bismillah. Kamin nan, in akwai tambaya ɗaya zuwa biyu, kun ga ya kamata a ce an samu tambayoyi ko ɗaya biyu haka ko zuwa uku. In akwai, to lallai a rubuto a miko su nan. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki arziki Allah ya mana, in ya tafi ba mu san yaushe ne kuma za mu sake haɗuwa da shi ba. Amma muna insha Allahu wannan shine na farko, muka ce ba shine na ƙarshe ba, in muna raye dan za mu sake bibiyansa da ikon Allah. Dan akar makallau, kana da tarin masoya a nan sosai waɗanda kana nesa amma karatuttukanka ana bibiyansu kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Assalamu, na'am, bismillah shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم العليم المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد سمعنا مقالة من شيخنا ومربينا سماحة الشيخ موسى يوسف أسد السنة الذي جلس أمامنا وألقى إلى مسامعنا ما نور الله سبحانه وتعالى على بصائره من أحكام الشرع والقوانين. لقد جاد واجتهد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. ‘Yan uwa musulmi, manya-manyan malamai, ɗaliban ilimi, a hakika mun saurari wa'azi mai gamsarwa daga wato bakin babban malamin Samati Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Muna roƙon Allah roƙin sarki, mu da muka saurara da shi da ya karantar da mu, Allah ya sa mu yi amfani da shi. Allah ya sa wannan wa'azin ya yi tasiri cikin zukatanmu. Ba wa'azi zan yi yanzu ba ko wani mutum da babban malaminmu ya riga ya yi wa'azi, ba wani wa'azin da za mu yi kuma, sai dai mu yi godiya kuma mu ƙara yin ta'aƙidi a kan abin da ya faɗa. A manya-manyan baƙi da suka iso nan daga shi Samati Sheikh Asadus Sunnah da shugaban wannan tafiya mai girma Dr. Salim, akwai so Alhaji Ali ma wanda ba su shigo ba, da ɗaya Alhaji Ali direba, da su barista suka halarci wannan wurin, da manya-manyan limamanmu kamar su Malam Adam da sauran limamai da sauran malamai. To ina maku fatan alheri gaba ɗaya. A gaskiya wannan garaɓasa da muka samu, kar mu yi wasa da shi. Dama kura ne take tafiya farauta a dawa, sai ka zo ka ɗaure mata ƙaton rago a ƙofar raminta, kaga ta futa kenan. Da muna jin labarinsa, muna tunani a je wurin da yake ko kuma yi amfani da data a samu amfaninsa. Yau ga shi muna tare da shi ba tare da mun kashe kuɗin data ba, ba tare da mun kashe kuɗin mota ba.
Kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Kuma ya zo ya shajja'a mu game da karatun da muke yi. Shine aikin alkhairi, kar ka yi wasa da shi. Mummunan aiki kuma koya ƙanƙantansa ka nisance sa. Ya mun maganan ilimi. Duniyan nan gaba ɗaya, abin da yake gudanar da duniyan nan, wato Allah ya ɗauki duniyan nan ya ba mutane guda uku, amma ɗaya ne shine jagora. Na farko ilimi, na biyu dukiya. Saboda in babu dukiya masallacin nan ba za a gina shi haka ba. In babu dukiya ba za a iya tako kafa daga Kaduna zuwa nan ba, sai da mota, sai da kuɗin mota. Na uku sarauta, shugabanci. To amma ilimi shine dukkan gaba. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam farkon ayar da aka saukar shi ko kuma ayoyi, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa, farkon ayan ka je kai karatu. Buhari ya kawo babin al-ilmu qabla al-qawli wal amal, wato mutum sai ya yi ilimi kafin ya faɗa ya yi aiki. Ku duba ku ga Abdullahi bin Mas'ud, sahabiyul jalil, wanda Annabi zai kira shi ya ce, ya Abdullahi ibn Mas'ud, iqra'a alayya alqur'ana. Ya kai Abdullahi dan Mas'ud, karanta mani Qur'ani. Ya ce ma Annabi, aqra alayka wa alayka unzila, in karanta maka Qur'ani kuma kai ne aka saukar ma da Qur'ani. Annabi ya ce, inni ashtahi an asma'u min ghairi, ina son ji Qur'ani a wurina. Ka ji fa Qur'ani, mu'jizan Qur'ani. Rubbama yaqra'u lahu min awwali suratin nisa ila qawli llahi subhanahu wa ta'ala, fa kayfa idha ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Daga farkon suratul nisa sai ya kai nan, Annabi sai fashe da kuka sallallahu alaihi wasallam. Bayan Annabi ya bir duniya, yayi wani athar nashi, don athar ana kiran hadisi athar, ana kiran athar maganar sahabi ko aikin sahabi. Yake cewa ma unzilat aya illa ana a'lamu fi man unzilat wa aina unzilat wa ma ana bi khairikum wallazi la ilaha illa huwa law a'lamu ahadan a'lamu minni kitaballahi tablighul iblu la ataitu. Kaji sahabin da Annabi zai karanta ma Annabi Qur'ani, Annabi fashe da kuka. Bayan Annabi ya bir duniya, ya ce zamanin Annabi wata ayan Qur'ani ba ta sauka ba sai ya san ina ta sauka, akan wa ta sauka, sai ya haddace. Yace shi ba kowa ba ne. Yace wallahi bayan Annabi ya bir duniya, inda ya san akwai wanda ya fi shi iya karatun Qur'ani, matuƙar zai haura kumi ya je ya ƙara wannan ilimin, da ya je ya ƙara ilimi. To mu fa ga malamai ba su son karatu, muna wasa da makaranta. Wanda zai karanta ma Annabi Qur'ani fa Annabi ya fashe da kuka. Mu kuma yanzu wani ya fara karatun Qur'ani zaka ce injin markaɗe ne aka tayar, pa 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 pa. Amma ga malamai din kuma ba a karatu. A ƙara tsage damtse. Wurin da zan tsaya a takance, ya mamu bayanin Qur'ani kitabullah wanda Allah ya saukar da shi, dole kuma sai da ilimi. Allah ya saukar da shi da ilimi. Lakinillahu yashhadu ma anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu yashhaduna kafa billahi shahida. Dole Qur'ani sai da ilimi, zaka yi wa'azi sai da ilimi. Qul hadhihi sabil ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Kaga dole sai da menene? Sai da ilimi. Ya mamu wato aka samu tafsiri, ha ya kawo tafsir Qur'ani bil Qur'an, tafsir Qur'ani bil ma'thur, tafsir Qur'ani bi aqwali sahaba, tafsir Qur'ani bi ra'yi sadid. Shine Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yake cewa afdalu tafsir tafsir Qur'ani bil Qur'an bil Qur'an. Allah ya ba mu ikon wato karatu yadda ya mun bayani, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun je aikin haji tare da shi, mutum ne la nuzakki ala Allahi ahada. Mun je aikin haji tare da shi, kuma a aikin haji an taka ni a harami. Wato in mun zo shiga mota sai ya tare mutane, sai na shiga kar a fama mani wannan ciwo ne. Wallahi mutum ne wanda yake da adalci, la nuzakki ala Allahi ahada. Ala wato Dr. Salim, la nuzakki ala Allahi ahada. Senator Shehu Buba, duk wanda kaga yana mu'amala da su, insha Allah ta'ala mutanen kirki ne, zannu bil mu'minina khaira. Duk wanda kaga senator ya kisa, To ba mutumin kirki ba ne. Muna fata Allah ya nuna mamu gaskiya, ba mu ikon binta, ya nuna mamu ƙarya, ya ba mu ikon nisantanta. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. To, ngam maajum jotta ɗo, nda jagorɗo meɗen ɗo ardiiɗo en, Docteur Salim. Mi tammi on ɗon andi mo masin. On Pullo meɗen, on derɗiraawo meɗen, Jawro bo hokki mo andal haa mo laati docteur. Ga Docteur Salim ɗan uwanmu ne, Bafulatani musulmi ɗan uwanmu, jini guda. Allah ya sa ya yi karatu haa ya kai doctor. Kaga irin su ne muke alfahari da su. Kuma insha Allahu ta'ala, in dai hukuma Allah ya sauwake sun kama ka kawai ba wani abu kai ba, to in dai da izin Allah suna nan, da izin Allah ba za ka sha wahala ba, ba zan sha wahala ba. Amma in ka yi laifi, to laifinka ne ya kama ka. Don haka muna tare da shi insha Allahu ta'ala, shine yake shugabancin wannan tafiya kamar da Sheikh Samati Musa Asadu Sunna ya faɗa. Don haka ina gabatar da shi, Doctor, tafaddal mashkuran ma'ajuran mu'azzama. Allah tsare mu kai, doctor. Hayyakumullah, doctor. Barakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. To, in yi da Fulatanci ne? Babban damuwa na, kun sa mana Babarbare a wannan wuri. Amma ba komai, sa'a ne ka sa. Babarbare ya tsinci kansa cikin Fulani, ai ya yi sa'a. Don haka mun yafe masa ya zauna. Akaramakallahu, muna godiya. A gaskiya mun samu fa'idan sauraron malam da kuma sauran malamai da suka zo suka biyo bayansa. Ba zan yi dogon bayani ba saboda kar mu jirkita abin da muka ji. Domin duk dai abin da ake faɗa, Allah cikin hukuncinsa a nan ɓangaren, malam, ina son sanar da kai inda muke rayuwa ta nan sa ɓangaren su Riyom, Barkin Ladi, su Bokkos da dai sauransu. Mu da Allah kaddare mu ya azurta mu da addinin Musulunci, tsakani da Allah ba mu da ƙarancin tarbiyya kamar wasu gurare. Daidai gurgudu kuma mata ya sara ɓangaren karatu. Malam, kai shaida ne ko a wajen wayannan ɗaliban. Domin duk wurin da aka tashi babu tarbiyya, ba za ka ga haka, ba za ka ga irin wayannan ba. Kamar yadda muka faɗa jiya a masallacin Mahanga da muka ziyarci Ardo, idan aka ce a tace a nemo mahaddata Alkur'ani a cikinmu, ba za ka iya kirgawa ba. Ba ƙaramin ni'ima ba ne. Menene ya kamata mu yi a matsayinmu na iyaye? Kar mu yi ƙiuyan biya wa yaranmu makaranta su yi karatu su zama mutane na gari domin su ceci kansu, su ceci al'umma. Domin duk al'umman da ta rayu da jahilci, to ba inda za a je. Amma duk wanda Allah azurta su da ilimi, ilimi yakan yaki jahilci, jahilci kuma yakan yaki hana a yi maku zalunci. Idan akwai ilimi, to ina tabbatar maku da cewa wasu zaluncin da ake mana dole zai kau. Wani in ya ganka a wani wuri ma da niyyan zai zalunci kai, ko a cikin mota ne, ya tare mota kawai ya duba cikin, ya san ba zai samu abin da yake tunani ba, zai ce go. Amma wani da ya tare ko a mashin ne, wait, wait, yana zuwa da ya duba ya san zai samu na karyawa, park, sai ya cire key ɗin mashin. Ana haka ko ba a yi? To abin da zai ƙwace mu kawai ku yi karatu, kar ku yi kiwuya. Kamar yadda kuka jajirce, Allah ya muku albarka. Yaranmu mata da sauransu, iyayen mata, Ubangiji Allah ya muku albarka. Kowa ya tsaya, tarbiyya daga gida take farawa. Idan aka samu tarbiyya mai kyau, aka yi karatu, to mutum ko shine Fir'auna, haƙuri yake da maganar zalunci, ba yadda zai yi. Don malamanmu sun karantar da mu, ai mun ga yadda Fir'auna duk ƙarfin mulkinsa, mun ga yadda ya ƙare, ko ba haka ba ne? Me yasa haka? Ilimi.
Wanda yake gaba da shi ɗin yana ganin zai halaka shi, ƙarshenta Allah cikin hikimansa a gidan Fir'aunan Allah ya rayar da shi har ya zo ya girma ya zama annabin Allah. Ko ba ku da tarihi ne? To don haka Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Wannan gudunmawa da muka samu daga wajen malam ba sauki ba ne samo malam ya zo ya yi mana wannan bayanai, mu samu ziyara daga irin malamai irin wayannan. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, muna godiya. In Allah da mun tashi daga nan kuma muna za mu ƙara ɗorawa gaba. Akwai menene, Makoli ko? In Allah ya yarda za mu ziyarci wurin domin malam ya ga irin karatu da kuma abubuwan da ake can na raya al'umma da kuma addinin Musulunci. Don haka abin da aka gabatar a nan, inda aka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda aka yi daidai Allah ya tara mu a cikin ladan. Zan ɗan yi magana kaɗan da Fulatanci, amma in na samu izinin yin hakan. Ina masu, an bani? To na gode. Allah ko mi yiɗi mi wi'a en. Ko mi yiɗi mi wi'a en. Ɗo to giito ɗum ndiwa fuu, mo giiɗa warti goɗɗo fuu, wartata goɗɗo dow meere. On faami ko? Ta a woodi baalel ma goo, ta wanyu soorugo ngel, njoɓa janngirde. Nyande goo to Allah wallima a sooday ornde maaji. Amma a haɓɓi ceede tolle jiiba maɗa, a yiɗa gaɗa ko wallitatama. Sey dai gara Barikin Ladi nyalla sooda tubani koota. Raa modiɓɓe e fili, ko to wuro ma a jangata, noye giɗɗa mawna ngarta, ko bo ko giɗɗa ɓiɓɓe ma ngarta gaynta. To ngam majum emi toro en, to en ngaɗu kiwya jangingo ɓiɓɓe men, to en ngaɗu kiwya jangingo minyiraaɓe meɗen. Mo giɗa warti goɗɗum fuu to leydi ndi, ɗum jangirde. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'a en, ta jangi soyal alima on har abada, ɗo ma ɗum goonga. Ko nano Annabijo sallallahu alaihi wasallam wi, ta jangi a honi soyal fuu, so huboy koy kaɓɓata, a hubo koy ton nder jiiba sallah maɗa, a karo koy ɗo, a sintoyto koy ton ta jaɓi. Amma ta wanyi sey nyama koy to tubani Bariki Ladi ko ta koy nde'i jangirde nden wala. Allah karo en. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dokta, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai tambaya guda da shi Fadilatu Sheikh zai amsa mana, amma kamin nan za mu kira sarkin malamai kuma babban malami ya zo ya yi godiya wa waɗannan baƙi namu masu albarka, tunda su ne ubanni kuma su ne suke jagorantar al'amura a wannan gari mai albarka. Da haka sarkin malamai a Sheikh, muna kiranka zuwa nan wurin ka zo ka yi godiya kamin shi Fadilatu Sheikh ɗin ya zo ya amsa wannan tambaya guda ɗaya, sai a rufe da abin addu'a insha Allah tabaraka ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والخير كله فيما جاء به كتاب الله، والبدعة كلها شر. Amma ba'd, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna yi wa Allah godiya mai kowa mai komai da ya ba mu dama, ba mu iko muka halarci wannan masallaci mai alfarma. Da fatan dukkan alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ya ba mu shi. Tashi da malam ya yi taso daga gari mai nisa ya ziyarce mu, da fatan Allah ya cika masa ladansa. Ina mana murna ga baki ɗaya. Ni sau da yawa nakan ji mutane suna cewa, "Malam Asadus Sunna, mun gode, Allah ya saka, Allah ya saka." To ni godiya na ba ga Malam Asadus Sunna ba ne. Na san gwagwarmaya da yake ta yi, in ba don ba wallahi zan ce bai da uzuri, bai da lokacin da zai iya samun dama ya halarci wannan gari namu na Barikin Ladi. To godiyar nawa ni ba shi nake godewa ba, ni ina godiya da addu'a ga wadda suka yi sanadiyan zuwansa duniya har muka same shi muna wannan karatu. Don haka Malam Asadus Sunna, iyaye da suka riga mu gidan gaskiya, baya ta yi kyau. Wannan magana ina gaya muku tsakanina da Allah, ni shaida ne, Shi in ya manta ni ban manta ba, Allah kuma shine shaida. Muna tare da shi a Saudiya a wani anguwa an ce Talha, sai suna masa inkiya da Talha mai gammo. Wani dattijo aihuwan Madina, shekaransa ya kai 70 da wani abu a Madina. Bayan da aka yi bayani su Kabiru Gombe suka karatu da su Sheikh Abdullahi Balalau, sai ya ce shi yana neman alfarma, yana so a haɗa shi ya ga waye Asadus Sunna a Saudiya fa, haifuwan Saudiya. A gabana aka yi wannan abun, sai aka ce to ai ga Asadus Sunna ya girma ya manyanta, aka kai shi gaban suka gaisa da wannan dattijo. To yau sai gashi Allah ya sama mana shi a cikin garin Barikin Ladi, wanda kawai muke tunani gashi muna zaune muna ɗiban dankali mu, kawai sai gashi a garin mu. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa wa karatu albarka. Kuma muna addu'a yadda ya zo nan gari lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya da iyalansa. Kuma gwagwarmaya da yake da fama na aikin addini, Ubangijin Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya kuma ƙara wa matasanmu ƙarfin gwiwa. Kun ga dai da ƙarancin shekarunsa ga inda karatunsa ya kai. To duk wanda ya taso haka sai ya wuce shi, muna fata ya wuce shi. Kuma mata masu albarka, muna roƙon cewa albarkan zuwan malam wannan wajen, duk mata take da ciki Allah ya sa ta aiho mana kamar Asadus Sunna. Wadda mata daina aihuwa, Allah sa mijinta ya auro mata kishi da za ta haifa mana kamar Asadus Sunna. Samari da ba su da mata, Allah ya ba su mada su auro mana Asadus Sunna, mu zo wadda Asadus Sunna zai buɗe littafi ya ce zai karatu a gaban su. A nan ba zan tsawaita ba saboda na tabbata malam sa nesa, amma akwai lokacin da za a haɗu insha Allah za a sha bayanai. A nan nake cewa Ubangijin Allah ya saka ba kowane shugaba da alkhairi, da duk wanda suka yi sanadiyan zuwa malam da masu sauraro da ma wanda lasfika ke kai musu da wanda ba samu daman zuwa ba, Allah ya haɗa mu cikin lada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Fadilatu Sheikh kuma sarkin malamai, Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Za mu gayyaci shi Dr. Fadilatu Sheikh, babban malaminmu, abun alfaharinmu, shi Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna, ya zo ya amsa tambaya. Tambayoyin sun kai huɗu, amma kuma guda ɗaya kawai saboda saurin lokaci, guda ɗaya kawai za a amsa, saboda ita ce ta yi munasaba da wannan karatun da ya yi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Ya kamata tambayi su cikin maudu'in da yi ba?
Eh, shine guda ɗaya ya zo mai alaƙa da shi. Sheikh, bismillah. Abin ba zai kai ba da kawai mun kai maka can ka amsa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Na'am, na'am Sheikh.
Ka karanto ne?
Eh, a tambayan abin da take cewa wai shi makarancin Alkur'ani ne. To a duk lokacin da yake karatun Alkur'ani, shedan yana riya masa kaman yayi saboda a san shi ko kuma a ji shi. Wasu hanyoyi ne zai bi saboda kaucewa riya da su shauransu?
To, ita matsala ta ikhlasi na sha faɗa abu ne da dama yana da wahala wurin gasken gaske. Kuma cikin abin da dama mahaddata Ƙur'ani za su yi ƙoƙarin kauce masa shine da abin da yake da alaƙa da girman kai, su yi ƙoƙarin nisanta kansu da shi. Domin wani lokaci yana daga cikin ruɗin da wasu ke samu in sun haddace Ƙur'ani, takabburanci yana shigar su. Saboda haka wani lokaci abokansa ko da ɗaliban karatu ne tare aka taso, in ba mahaddata Ƙur'ani ba ne sai ya ga cewa ba su cancanci kowace irin mutuntawa ba a gurinsu. Eh, kun fahimci na san cutar ku? So ku yi ƙoƙari gaskiya ku kauce ma wannan. Akwai abu na farko da za ka dinga halattuwa a ranka. Shin in mutum ya saurare ka ya ce ka iya ko ka ƙware, daga wannan kalmar me zai iya ma, me zai baka? Babu ba. To ka yi ƙoƙari idan kana so wasu su yaba aikin da kai, to yi ƙoƙari farko ka sa wanda kake ƙoƙarin ya yaba maka aikin shine Allah. Shi Allah shi zai yaba aikin kuma ya sa mutane su yaba aikin.
Wannan ita ce shawarar da Al'allama Usaimin ya bayan a littafin shi Kitabul Ilm. Ya ce duk wanda ke neman abu uku, da jama'a su taru, da duniya, da a girmama shi, to yi ƙoƙari kai dan Allah. In ka gina abinka dan Allah, jama'ar wayanka bai iya tara su, Allah ne ke tara su, sai tara maka. In Allah kake nufi da abin da kake nufi, in duniya ce, duniyar da lahirar ba ta hannun kowa, tana hannun Allah. Shi yafi kowa sanin hanyar da zai buɗe maka ta duniya. Sannan haka in girmama kake so a yi, da ka yi saboda Allah, da inda ka shiga Allah ne zai sa a ga girman ka, kai ba sai ka nemo wa kanka girman ba. Amma wallahi da ka cire Allah ka ajiye a gefe, to shi kenan. To shawara ta farko shine, duk yadda wani ɗan adam yake da girma, in zai yaba maka akan abin da kai, farko ka fara tuna cewa Allah ya fi shi girma. To farko yaban Allah kake buƙata, Allah ya gamsu da aikin da kai. Wannan shine abin da zaka fara sawa a zuciyarka. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, sai ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala a munasabobin da ka san in an yi addu'a ana karɓa, kamar cikin sujjada sanda duk kai sallah, cewa a Allah ya sa aikin da za ka yi ya zamanto babu Allah, babu wani Allah a ciki, na Allah ne kawai. So shi yasa akwai addu'a da ake karantawa, shine Allahumma inni a'udhu bika an as'alaka an ushrika bika shay'an wa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. To karanta wannan addu'ar yana daga cikin abin da zai taimaka maka wajen nisantar da abin da yake da alaƙa da riya. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. Don mutum ya lizimci wannan, insha Allah da izinin Allah, Allah zai nisanta shi da duk abin da yake da alaƙa da riya. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya raba mu da riya. Allah ka sa duk abin da za mu yi na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. To, da fatan gaskiya wannan tambaya gaba ɗayanmu kamar magani ne doktor ya ba mu. Allah maɗaukakin sarki kuma ya cire dukkan wani rabo na shaidan a cikin ayyukanmu. Allah ya sa duk abin da za mu yi shi mu yi da ikhlasi, kuma ya zamanto abu ne wanda Allah zai yaba kuma ya saka mana a mizanin kyawawan ayyuka. Abu na biyu shine a Sheikh, wani yake cewa yana maka addu'an alkhairi, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya, kuma lallai yana ƙaunanka ƙwarai da gaske don Allah. Sannan inda hali yana so wata rana ko kuma suna so su ziyarce ka, amma suna so a ba su adres a wace anguwa kuma kake, kuma a wace masallaci za su same ka.
Inda sun san ka, in sun tashi ba sai biyu hannu.
To ba damuwa, kun ji abin da Sheikh ya ce, tunda ni insha Allah Tabaraka wa ta'ala abokinku ne, to sai ku zo ku same ni, wala Allah ni ma kun ga idan kuna da mota ni ma hadda ni, sai na shiga cikin tawaga sai mu je tare insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi. Kamin mu karkare, akwai shi uba gare mu, imam na wannan masallaci mai albarka, shi ma zai zo ya faɗi kalma ɗaya ko biyu, shine na godiya ga waɗannan maluma masu albarka. Ya imam, faltatafaddal, kalma ɗaya, godiya kawai, godiya. Na godiya.
Alhamdulillah, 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 mun gode Allah. Shi malam, Allah ya ƙara mishi haza'a, Allah ya ƙara mishi haza'a. Aikin da yake yin nan, Allah ya ɗaukake shi, Allah ya ƙara mishi haza'a. Sannan kuma kun ji wa'azin da malam ya yi mana ko? Kun ji wa'azin da malam ya yi mana? Neman ilimi da duk abubuwan da ya kun ji ko? To me ya kamata mu kasance? Sai mu kasance a cikin wallazina amanu wa amilu salihat asla balahum. Wa'azin da mu jin nan.
Sai mu kasance a cikin allazina amanu wa amilus salihat. To in mun haka, to asla balum, rayuwar mu za ta yi kyau. Amma idan mun koma allazina kafaru wa saddu an sabilillah, to adalla a'malahum. Gane ko? To kar mu kasance a cikin, mu kasance a cikin allazina amanu wa amilus salihat, to rayuwar mu za ta yi kyau, duniyar mu da lahirar mu. Shi malam kuma Allah ya ƙara mishi haza'a, Allah ya ƙara mishi haza'a, Allah ya ƙara mishi haza'a.
Yau to, masha Allah, shi Imam Uba, chief imam na wannan masallaci, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a yanzu za mu karkare. Kamar abin da ya tabbata a sunna shine kafaratul majlis ake yi ko? To ita ce kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu karkare da shi, saboda ahli sunna ne mu, kuma ƙoƙarin ɗabbaka sunna muke yi, kuma ɗaliban ilimi ne. Don haka kafaratul majlis ita ce fa subhanaka Allahumma wa bihamdika. Don haka muna karkarewan kenan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta,
Wanda suke jiran malam cewa yanzu za a je Makoli, sai malam in zai zo zai ban kwana ya wuce. Saboda haka yanzu daga Makoli aka wuce santa, malam zai tsaya kuma ba.
Na'am.
Kun ji masu sani.
Su wanda suke jira.
Malam yanzu da tashi za a wuce Makoli, sai in yana dawowa zai dawo nan ya sha ruwa kafin ya wuce.
Na'am.
Saboda haka ai haƙuri.
To, kamar yadda shi sarkin malamai yake sanar da ni, waɗanda suke jiran malam akan a gaisa za su yi haƙuri. Yanzu daga nan in muka tashi Makoli za mu tafi. Kun san fa malam mujahidi ne, wallahi in kuka ga inda muke shiga da malam ko, to Allah maɗaukakin sarki ya biya shi dai da gidan aljanna. Jiya haka muka wuni da shi zirga-zirga, aje nan aje nan, gashi yau ma kuma yana kan hanya. Yauwa, don haka daga nan yanzu in muka tashi za a tafi Makoli. Waɗanda suke jiran su gaisa da malam, idan muka je za mu dawo insha Allah. In aka dawo za su zo su yaɗa zango, su ɗan ci abinci bayan la'asar, sai a zo a gaggaisa. Daga nan insha Allah tabaraka wa ta'ala sai a yi bankwana. Daga nan sai ya wuce Jos da ikon Allah. Allah maɗaukakin sarki ya kai mu lafiya, kuma ya dawo da mu lafiya, kuma ya kai su lafiya, ya mai da su cikin iyalansu lafiya. Da haka waɗanda suke so su gaisa da malam bayan la'asar insha Allah sai a haɗu. Don haka yanzu za mu yi kafaratul majlis wanda muka fara. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.